Sunana Alhaji Aido Sani. Kafin mu fara bayani, ya kamata mu faɗa muku mu suwa na. Tunda na Adaran Bukan cikin Tawa département take. To, kun san kwanakin baya an zaɓi wakilai wanda sun ka walƙanci kowace département majalisar dokoki. Ina ga nan garin ga da yawa sun sani. To, Allah da ikon shi muna cikin wakilai wanda muka wakilci Tawa département. Mu ƙasa duka muke wakilta, amma ko ne akwai inda ya hito. Domin Allah ya kaddara mun hito cikin Tawa département. Dan ko abin da ya faru kwanakin baya, duk da baku ga mun zo ba, mun yi jaje, mun nuna matuƙar baƙin cikin mu da abu ko wannan abu. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya tsare irin wannan abu kada ya ƙara faruwa a dukkanin cikin ƙasar Nijar. Ba nan Adaran Bukan kaɗai, duka ƙasar Nijar muke ma fata Ubangiji Allah ya kare muna al'umma mu daga irin wannan ibtila'i. Abu ne iya zo daga Allah, sai a yi hankuri a matsayin mu na musulmi, mu san daga Allah ya zo, kuma mu ci gaba da roƙon Allah da roƙa ma ƙasar mu Allah irin wannan al'amari da faru kada Allah ya ƙara nuna mana shi. Shugaba na jiha cewa da gwamnan jiha, idanun shi ba su rumtsa ba, yana biye da matsalolin nan naku. Kuma tun lokacin da wannan abu ya faru, mu ma ta muke muna kan koke-koken ku. Kuma alhamdulillah, shugaba gwamna yana sauraren mu, kuma maganan nan taku duka ƙasar Nijar an san da ita, da ƙoƙarin da dagewar shi, ko ba gaskiya ba? Dan ku abin da muke fata, dukkan mu muna bara addu'a gare ku, ga dukkanin ƴan uwa musulmi. Ayi Ubangiji Allah ya ɗaura wannan tafiya, Allah ya sa magabata tun daga shugaban ƙasa, niyyar da suke da ita kyakkyawa zuwa ga ƙasar ga, Allah ya tabbatar mana da ita. Saboda zancen nan ba faɗi ba ne ake, shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani da gaske yake yi. Kuma alhamdulillah, nan ma mun samu magabata waɗanda suna kama da gaske. Kuma in Allah ya yarda da goyon bayan mu, haƙa za ta cimma ruwa. Wannan shi na kiran da muke yi gare ku dukkanin mutanen Adaran Bukan da kewaye. Ku ci gaba da yi mana addu'a da yi ma ƙasa addu'a. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aneka kusa babban barrage ɗin ga wanda ake samu ana noma rani da damana. Don ko in kun gane bisa ga wagga tahiye, lalle mun zo da mai girma gwamna shiga matsalolin da ke da kwai. Menene matsaloli? Barrage na da matsala. Wajen évacuateur kenan, inda ruwan nan ke sabka, kun ga yadda ya samu matsala. Kuma inda ruwan ke bi can gyabu duk suna ta girma, suna buɗewa. Don shi yasa shugaban ƙasa mai girma bisa ga wannan programme nashi wanda ake ta Grande Irrigation, mu ci da kanmu da kanmu. Shi yasa za a zo a sa muku kuɗi, insha Allah, a gyara muku babban barrage ɗin ga. Don ko in aka gyara shi kenan akwai ruwa. In aka gyara shi kuma sai a koma wajen périmètre, shi ma akwai inda ke da 'yan matsaloli, su ma a samu a gyara. To in aka gyara, kuɗin nan da za a sa maƙudan kuɗi ne da yawa. Kenan ku gane gwamnati yana nashi ƙoƙari, zai sa kuɗi a gyara. Kenan yanzu aka gyara, ya kamata ONAHA da take da charge nauyin bin ku sau da ƙafa bisa ga tahiyar périmètre ɗin nan, kenan a ba mutane horo. Kun san ONAHA tana da kwamiti biyu, akwai kwamiti mai kula da ruwa, akwai mai kula da coopérative can. To wannan mai dukansu dai biyun sai sun tashi tsaye, tunda bai kamata ba in kun diba a 2019 aka yi shi, ya samu wagga matsala, gwamnati ya dawo bayan an kashe wajen miliyar 3 da miliyan 337, kuma yanzu gwamnati yana nema ya zuba kusan miliyar bisan shi don ya samu ya gyara muku, kuma a sakan ma ONAHA da ta yi tare da ku. To ya kamata vraiment mu san ciwon kanmu mu duka, mu samu aikin ga da za a yi. Ku bi umarnin ONAHA, duk wani horon da ya kamata ku samu ta fannin ONAHA ko ta fannin gandun daji, kusa wajen kihi, a samu a yi shi yadda duka a samu kowa aikin da ya kamata shi ya.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau masibti, yau samedi ce, ranar samedi kenan, a asibit kenan, 10 ga wata na ainihin wato 5 na musulunci, Jimada Ula, hijira 1447, ya yi daidai da 1 ga wata na 11, ainihin wato Nuwambar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo da kuka kalla tare da ni, wato yau ne aka gudanar da wannan rangadi a nan yankin garin Tawa. Mai girma gwamnan jiha na garin Tawa, Colonel Major Suleiman, tare da tawagarsa, akwai préfet, akwai daraktoci, akwai conseiller consultatif, da sauran tawaga-tawaga na al'ummomi, directeur abin nan régional na police da directeur na douane da directeur na eaux et forêts, duka gaba ɗai aka yi babbar tawaga aka tahi rangadi. Na farko sun fara da Adaren Bukan, Adari kenan, inda kuke ganin conseiller consultatif sun yi bayani. A nan garin Adare ne aka gabatar da ziyara ta farko, aka yi musu tambayoyi. Mai girma gwamnan jiha ya tambaye su game da matsalolin da suke fuskanta, suka ce alhamdulillahi, wajen tsaro dai an gode ma Allah, babu wata matsala, sai dai suna da problème. Problème kin da ke gare su shine hayya guda biyu, wadda guda ba a isar ta ba, suna da buƙatar a kama wannan hayya a ishe ta da makamantansu, wanda an yi musu alƙawali cewa insha Allahu za a isa wannan aiki, da kuma makarancin ne guda uku, lakwalkin ne biyu na abin nan da guda ta Franco-Arabe, akwai matsala ta malaman makaranta. Gwamnan jiha mai albarka ya yi musu alƙawalin cewa za a kai mushannin nan da za su kula da wannan aiki. A ƙarshe, mai girma gwamnan jiha ya tambayi mutanen Adare in suna da hili babba wanda za a badawa a yi gandari, noman rani da damina. Da suka ce akwai hili, kuma insha Allahu za a yi wannan babban gandari a garin Adare. To daga nan kuma sai tawaga ta shuɗe, ka gane ta, sai Anekar. Dama Anekar akwai dam wanda kuka ji wannan bidiyo na biyu, wannan darakta ya yi bayani akan miliyar kusan guda 3 aka kashe, aka yi shi. To yanzu dam kin ya samu matsala, ana kamun kihi da sauransu, wanda an tambaye su adadin kihi, abin nan, ton nawa suke samu, kusan 30, 25 ga sati. To yanzu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, ya ji kukansu, ya zuba kuɗi miliyar 1 ba 'yan kai, ma'ana kusan miliyan 950 da wani abu ko da 70 da wani abu. Miliyar 1 dai ba abu, miliyan 1000 ba wani ɗan 'yan sare-sare aka zuba. Yanzu su ne za a zo a yi wannan aiki, a gyara wannan dam domin mutane ainihin wato Anekar su ci gaba da moratar arzikin ƙasar Nijar. Daga wannan lokaci, wannan tawaga mai albarka ta gwamnan jiha tare da rakiyar conseiller consultatif da préfet da daraktoci ta shuɗe, ka gane ta, sai ainihin wato garin Taza. Duka yau ɗin ga da suka zo Taza, an haɗu da mutanen ainihin Gawai. Su ma su yi ƙorafi akan dam kin da ke gare su na tafkin da suke kamun kihi, shi ma an faɗa musu tabbaci haƙiƙan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya zuba kuɗaɗe waɗanda su ma za a gyara wannan dam nasu da suke kamun kihi, a yi musu alƙawalin nan da wani ɗan lokaci kaɗan za a tadda aiki domin kuɗin sun shigo. Sai aka tambayi ainihin wato su kuma mutanen Taza, suka ce su alhamdulillahi ɓangaren tsaro ba su da wata matsala. Sai dai problème guda na ke gare su, an yi abinci, an yi cimaka, an ƙare noma. Saboda haka suna da buƙatar a sa shamaki tsakaninsu da hillani makiyaya har su kakace su ɗaɗɗebe abubuwan amfaninsu na gona. Kai tsaye Mai girma gwamnan jiha Colonel Major Suleiman ya ce ina préfet, to wannan nauyi naka na, kuma ka yi ƙoƙari a ɗauki matakai a gyaggyara watan matsala. Aka yi musu alƙawari insha Allahu ba za a samu matsala ba. Duka a ƙarƙashin wannan jagoranci na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, irin ƙoƙari da yake yi, wa'annan bayan Allah sun yi godiya ga gwamnan jiha, musamman ma mutanen Adari, kuma sun kai jinjina da ban girma ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kuma an tabbatar musu shugabanni sun san halin da waɗannan yankuna suke ciki, kuma insha Allahu za su ci gaba da ɗaukan matakai domin a ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Saboda haka Allah ya saka ma mai girma gwamnan jiha da alkhairi da ya ja wannan tawaga aka yi rangadi a waɗannan ƙauyuka na garin Tawa, aka samu matsalolinsu kuma aka shahe musu hawayensu, tare da rakiyar daraktoci, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, tare da rakiyar préfet, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, tare da rakiyar ainihin wato conseil consultatif, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana matuƙar ƙoƙari wajen ganin wannan ƙuduri da ya ƙudurta na cewa za a samu lahiya, za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar, za a samu waraka ta ɓangaren asibiti, za a samu ainihin sauƙi wajen harkar abinci, za a samu sauƙi wajen harkar kiyo da makamantansu. Wannan shine ƙuduri na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani na ganin cewa dukkan ɗan Nijar zai kama hayya ta cin arzikin Nijar, yanda ɗan Nijar za shi ci da ɗan Nijar da izinin Allah. Allah ya muna jagora, Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare wannan mulki mai albarka, Allah ka ci gaba da taimako waɗannan jagorori namu da suke matuƙar ƙoƙari, musamman ma Colonel Major, ainihin wato gwamnan jihar garin Tawa, yanzu ya yi kusan sati ɗai, a jiya suka ƙara keran gadi ɓangaren su Bagaruwa, su Illela, su Inana na duka an kayu, kuma a yau gashi ya hita ya zo ayyoran gadi wannan ɓangare na Azawak, kuma an gano matsalolinsu da kokensu, kuma insha Allahu za a shahe musu hawaye. Duk lokacin da kuma kuka ga wani abu wanda yake na matsala wanda al'umma suke ciki ko talakawa, kuna yin ƙorafi, ku yi bayani a cikin ruwan sanyi. Insha Allahu matsayinmu wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗora muna wannan ragama, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya zaɓe mu muka zamanto conseillers nai wanda za mu ɗauki koken talakawa mu kai shi assemblée. In Allah ya so, wannan alƙawali ne wanda muka ɗauka, za mu ci gaba da kan kokenku wajen magabata da izinin Allah. Allah ka yi muna jagora, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.